Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka, sannun ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Dukkan Namiji kashi na 23. Har 9:30 ba Suhail ba dalilinsa, nambarsa kuma a kashe. Ƙarshe dai ganin dare yayi yasa Hajiya ta ce direba ya kai ta gida, ta tashi jikinta a sanyaye. Tuntuni take duba agogon bangon falonta, gani take kamar matar ba za ta zo ba. Su mai maganin mata kenan, wacce suka haɗu a gidan makwabciyarta Maman Muhsin. Yadda ta ji Maman Muhsin na yaba maganin Sumi yasa suka exchanging contacts. Yau ma ta alƙawarin zuwa gidanta ƙarfe 11 na safe. Amma gashi har ƙarfe 12 ta gota amma bata zo ba. A karo na ba adadi ta sake gwada layin Sumi, amma har lokacin wayanta a kashe. Ta ja tsaki ta ajiye waya. Bayan minti 3 ta ji ana buga gate ɗin gidan, da sauri ta ɗau mayafi ta fita. Ganin Sumi ne yasa ta fara murmushi. Sai da ta kawo mata ruwa mai sanyi sannan ta ce, "Anti Sumi, kin shuka ni fa, ke da kika ce ƙarfe 11 zaki zo?" Sumi ta kurɓi ruwa sannan ta ce, "Kin san anguwan nan ina da customers da yawa. Ina shigowa a keke muka haɗu da Maman Farida, wallahi ta tsaida ni. Sai da na fara zuwa gidanta kafin na zo. Wayata kuma ta mutu babu caji." Ayya, sani da zuwa. Nafi ta faɗi tana tunanin ta ina za ta fara bullo wa Sumi. Kusan minti 5 suna hirar duniya sannan Sumi ta ce, "Yawa amarya, wani haɗi kike so?" Nafi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Anti Sumi, ni fa irin maganin da kika ba maman Muhsin ranar nake so." Sumi ta kalle ta da mamaki ta ce, "Maganin da na bata fa maganin baban Muhsin ne. Kina auren yaro, me haɗin ki da magani irin wannan?" Anti Sumi, ba za ki gane ba ne wallahi. Ai gara ma baban Muhsin ya haura shekara 50 kuma matansa uku, amma ni nawa, a bar magana kawai. Sumi ba yau ta saba samun complaints irin wannan ba, don haka ta san matsalar Nafi. "Mijinki ya kai shekara nawa?" 28 years, Nafi ta amsa. "Wani irin aiki yake yi?" To, wani irin aiki za ta ce Suhail na yi? Bayan jiya ma ya ce mata call up letter nashi ya fito, sun tura shi Jigawa. Ta washe baki ta ce, "Aikin ofis yake yi." Sumi ta yi murmushi don ɗazu ta gama jin gulman mijin Nafi a wajen Maman Farida. Gaskiya maza masu aikin ƙarfi sun fi ƙarfin sha'awa, kamar 'yan ƙwadago, soldiers, aikin ofis dai, ko 'yan ball da sauransu. Idan kuma mutum baya aikin ƙarfi, to in dai yana yawan motsa jiki za ki ga yana jimawa. Mijinki yana buga ball kuwa? Nafi ta yi tsaki ta ce, "Sai shegen kallon ƙwallo, amma baya bugawa." "Baya ko ɗan motsa jiki a gida haka? Kamar irin push up da maza ke a gida haka?" Nafi ta girgiza kai. "To shikenan dai, amma gaskiya bai kamata tun yanzu shi ya fara amfani da maganin ƙarfin maza ba. Yana nan ɗan saurayi mai jini a jika, zan dai baki wani for now, amma ki sa ya dinga shan kayan marmari sosai, musamman kankana, kukumba, ya dinga motsa jikinsa zai taimaka masa sosai." Da sauri Nafi ta karɓi roban maganin da Sumi ta miƙo mata, ta saka kunne tana jin bayanin kan yadda za ta yi amfani da shi. Transfer na kuɗin maganin ta mata don bata da enough cash a ƙasa. Sun ɗan jima suna hira da Sumi kafin daga bisani ta mata sallama ta tafi. Karfe 5 na yamma Suhail ya shigo gidan. Da gudu Nafi ta zo ta rungume shi tana masa oyoyo. Yayi saurin zame jikinsa tare da daka mata tsawa. "Me kike nufi? Haba heartbeat. Kuma ka dawo ba zan zo in maka welcoming hug ba? Yau ɗin kuma? Na ɗauka ai da ni da ke duk ɗaya muke a gidan nan. Tunda kin ce na koma saka siket da zani." Ta ɗan langwabe kai ta ce, "Haba mai Suhail, kai baka mantuwa ne, na fa baka haƙuri." Bai kula ta bai shige ɗaki ta bishi da sauri. Yana ƙoƙarin cire kayan jikinsa ta shigo ɗakin ta ce, "Abincinka na nan a dining, don Allah idan ka gama ka fito ka ci. Karfe 8 za mu je gidan Abba, yana son ganin ki." Ta amsa masa da to. Cokali ɗaya Sumi ta ce ta zuba cikin juice ɗin koti, amma cokali uku ta zuba saboda samun biyan bukatanta da wuri. Bai fi minti 20 ba ya ƙarasa cin abincin, ya fara jin yanayinsa na canzawa. Wata sha'awa mai ƙarfi ce ta taso masa. Nafi ganin yadda yake ya sa ta fara ƙoƙarin taimaka masa. Shi kansa Suhail ya yi mamaki yau saboda rabonsa da ya ji ƙarfin sha'awa irin haka tun daren farkon su da ya sha abin da Kasim babban abokinsa ya bashi, sai dai bai kawo komai a ransa ba, sai ya fi danganta hakan da jimawa da ya basu sadu ba, don tun ranar da ta kira shi da mace ya daina kula ta. Karfe 9 saura suka shiga falon Abba, shi kaɗai ne a falon yana kallon news a tashar BBC. Suhail ya risina ya gaishe shi, ita ma Nafi ta ɗan risina. Sai da suka gaishe shi sannan ya tambayi Nafi ko akwai wata matsala, ta girgiza kai.
Wata envelope Abba ya mika wa Nafi yana faɗin, "Idan bai isa ba feel free ki dawo, gobe za a kawo miki kayan abinci." Nafi ta karɓi kuɗin tana masa godiya, duk da cikin zuciyarta wani kunci take ji, gani take kamar sadaka aka bata. Abba ya katse tunaninta da cewa, "Za ki iya zama ke kaɗai a gidan ko a turo miki yara su dinga taya ki kwana. Dama akwai ƙannena da za su zo mu zauna tare." "Shikenan," Abba ya faɗa tare da mai da dubansa ga TV. Kamar yadda Abba ya faɗi, washe gari ƙarfe 10 aka aiko musu da kayan abinci, domin tafiyar camp ɗin da Sahil ke yi yasa take jin haushinsa. Me a zuwa camp da zai ta rawar kafa? Bai ma tunanin rabuwar da za su yi na sati 3 shi ko a jikinsa. Ko ya Lubna take ciki? Masu sauraro, ku biyo ni mu je zuwa. Yadda take je kaka dawo a hall ɗin ya sa ta fara jin jiri, ta yi saurin dafe bango saboda yadda kanta ke wani juyawa, cikinta na murɗawa. Lokaci guda ta saki ƙara wanda ya jawo hankalin wasu da ke wajen da suka zo wajen da sauri. Da sauri suka yo kanta. Wayar Lubna Helen ta ɗauka, ganin nambar mama ne last call da ta yi yasa ta yi dialing number. Mama tare da Alhaji tana serving nashi breakfast wayar ta fara ringing. Alhaji ya ɗau wayar, ganin sunan Lubna ya sa shi cewa, "Ki ga 'yar halak, yanzu muka gama hiranta." Ya ɗau wayar sa a handsfree. "Hello Auta, ni ne. Hello Auta, ni ne baki kira kenan. Good morning ma, I'm Helen, Lubna's colleague. I'm Helen, Lubna's colleague." Jin muryan Inyamura ya sa hankalin Alhaji da Mama tashi. Mama ta yi sau ta ce, "Yes Helen, what happened?" "Lubna just had a miscarriage. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Where are you now?" "Nima Hospital." "Okay, we will be there soon," Mama ta faɗi yayin da Alhaji da ya tashi tuni yana neman key ɗin mota. Hankalin Alhaji da Mama a tashe suka fita daga gidan. Lokacin da suka isa asibitin sun samu an yi wa Lubna allura tana bacci. Da shike dama Ni'ima Hospital shine iyalan Alhaji ke zuwa, yasa kai tsaye Alhaji ya fara neman likitan su don ya musu ƙarin bayani, duk da kuwa Helen ta briefing nasu akan abin da ya faru da kuma abin da likitan ya ce. Likita ya ƙara tabbatar musu da barin da Lubna ta yi. Nambar Hudu Alhaji ya fara kira, ransa ɓace, amma kuma ba a ɗauka ba. Mama ta yi saurin cewa, "Yallaɓai, barin kira Ummar kila baya kusa da wayar." Bugu ɗaya ta yi Umma ta ɗauka, nan ta sanar mata abin da ya faru. Umma ta ce, "Ga su nan zuwa." Tare da Inna Mairo suka hau keke suka taho bayan ta kira Baba ta gaya masa abin da ya faru. Hudu na shago yana aiki, bai san wainar da ake toyawa ba, da ke wayarsa na silent shi yasa duk kiran da ake masa bai ɗauka ba. Yana tsaka da aiki wani yaro ya zo ya ce Baba ya aike shi akan waya maza maza ya wuce Ni'ima Hospital. Hankalin Hudu a tashe ya zaro wayarsa daga aljihu ya fara bin miss calls ɗin da ya gani. Alhaji da Baba ne suka fi kiransa, sai Umma da ta kira shi sau biyu. Ya fara kiran namban Baba. "Ina ka shiga? Ana ta kiran ka tun ɗazu baka ɗauka ba." "Wayata na silent ne Baba, me ya faru? Ka aiko wai in je asibiti." "Matarka ce ta yi bari, su ummanka suna can asibitin." Ai bai jira ya ji ƙarshe ba ya kashe wayar, ya nufi wajen da ya aje mashin ɗinsa. Lokacin da ya iso ya kira Umma ta masa kwatancin ɗakin da suke, su huɗu ne a ɗakin, Umma, Mama da kuma Inna Mairo, sai Lubna da ke bacci. Ya duka ya gaida Mama sannan ya tambaye ta ya mai jiki. Mama ta ce da sauƙi, sun ce zuwa yamma za su sallame ta. Ba a buƙatar wani abu? Ya tambaya yana ɗan sosa kai. Mama ta ce ba komai. Sai da zai tafi, Mama ta ce, "Idan ka samu dama ka je gida, Alhaji na neman ka." Ya amsa da to. Ko canza kaya bai yi ba ya wuce gidan su Lubna. Da ka gan shi kaga kafinta, duk jikin rigan shi kuwa da gashin kansa koran katako ne, ga fensil ɗin da ya makala a bayan kunnensa. Sai da ya isa ya kira Alhajin, Alhaji ya ce ya shigo falonsa. Maganganun da Alhaji ya masa ya sa ya ɗau zafi. Ba makawa maganganun Alhaji sun fi kama da tuhuma. Ta ya zai sa masa irin wannan zargi? Ba abin da ya fi ɓata masa da irin hukuncin da Alhaji ya yanke. Wai Lubuna za ta zo ta yi jinya a gida na sati 2. Da ƙyar ya iya kai kansa gida. Yana zuwa yi wanka ya canja kaya sannan ya wuce asibiti bayan ya ɗauko wa Lubuna wasu kaya. Lokacin da ya je ta farka. Ya mata ya jiki, ta ce da sauƙi. Allah na gani, ba don mama da ke wajen ba, ba abin da zai hana shi rungumar matansa. Bai jima ba ya tafi saboda sallar la'asar da aka fara kira. Tunda suka iso gida Inna Mai riƙe ta surfa masifa, Umma na bata haƙuri amma ta ki. A haka Baba ya shigo ya same su, ta fara yi wa Baba bayanin rashin mutuncin da Alhaji ya musu da suka je asibiti. Baba ya ce, "Mai ni ban ga laifinsa ba, ‘yarsa ce, dole ya nuna damuwa a kanta." "Yaya, wallahi wannan rashin mutunci ne. A kanta aka fara barin ciki da zai ce wai aikin wahala da take yi ne yasa cikin ya zube. Yar buhun uba, kwana na 3 da na yi a gidan nan kullum na fita da safe sai yamma likis take dawowa. Wani aikin take yi?" Shigowar Hudu ya sa ta mai da zancen kansa. "Ai kai ma Allah ne ya kama ka, ka nema cikin ƴan uwanka ka aura ka ki, ka je ka auro ƴar masu kuɗi wanda ba su ɗauke ka da daraja ba." Hudu bai ce komai bai wuce sashin su. Inna Mai dama ba magana.
Inna Mairo dama ba maganan Alhaji ne kaɗai ya bata haushi ba, har yau tana jin haushin ƙin auren ‘yarta Uwani da Hudun yayi. A can gidan Alhaji ma dai rikici ne ya balle tsakanin Alhaji da Mama, domin shi Alhaji kalmar stress da likita ya faɗi a matsayin dalilin miscarriage da Lubna ta yi ya masa fassara da wahala. Shine dalilin da ya sa ma ya dage sai Lubna ta zo ta yi sati 2 a gida. Fatima, kina so ki ce bana jin turanci kenan? A gaban ki likita ya mana bayanin komai fa. Alhaji, ba haka nake nufi ba. Ina son kasancewa ba wani aikin wahala ne Lubna ba aikin wahala ne Lubna yake yi a gidan Hudu ba. Hasali ma stress ɗin da Lubna ta samu daga aikin ofisinsu ne, saboda kwana ukun da suka wuce ta gaya min suna wani program kuma Lubna na ɗaya daga cikin team leaders. Alhaji, Hudu ya fi mu hakki akan Lubna yanzu, kuma ba adalci bane mu ce Lubna ta zauna a gida na sati 2. Hakan na nufin mun yi masa katsalanda a lamarin gidansa. Wannan abin da ya faru dai kaddara ce, haka Allah ya rubuta. Wata mace ranta kaɗai ne zai ɓaci matuƙar tana da ƙaramin ciki, to zaka ga sai ya zube. Akwai dalili da yawa da ke sa mace bari. A taƙaice dai ban fahimci bayanin likita ba kenan. Allah ya huci zuciyarka baban Abdullah, ta faɗi a hankali. Hulansa ya gyara sannan ya fice a falon ransa a ɓace. Ta sani in dai akan Lubna ne to zuciyarsa a kusa take, gara ta bari idan ya huce ta ci gaba da fahimtar da shi. Karfe 9 na dare Yahudu ya kira Lubna. Da sauri ta ɗauki wayarsa ta sa a kunne don tana kewarsa sosai, yana tambayar ta ya jiki, ta fashe masa da kuka. Haba Hayati, me na kuka kuma? Ko so kike nima na yi kukan ne? My baby, I lost my baby, ta faɗi tana shashshakar kuka. Our baby, our baby Lubna, ya faɗi a hankali. Haka dai rarrashinta har ta yi shiru, sai da suka sha hira sannan ya ce, idan kina son mu sake samun wani bebin da wuri, sai ki dawo gobe. Ta yi dariya ta kashe wayar. Kwanan Lubna 5 a gida kafin ta koma gidanta, tare da mama suka zo. Cikin hikima mama ta bawa ma Umma haƙuri kan maganan da Alhaji ya musu ranar asibiti. Umma ta nuna mata magana ai ya wuce, kuma Alhaji na da gaskiya domin dole ya nuna damuwa akan abin da ya samu yarsa. Wannan yasa mama ta ƙara ganin darajar Umma kuma ta ƙara amincewa Lubna ta yi dacen uwar miji. Hankalin kwance suke gudanar da rayuwarsu, wanda take cike da soyayya da ƙauna ta asali. Kowanne ƙoƙarin faranta ran ɗan uwansa yake yi. A ɓangaren Nafi kuwa, tunda Sahil ya tafi kam sau biyu ya kira ta, ko da ta kira shi baya shiga, idan ta samu ya shiga kuwa ba ɗauka yake ba. Ƙarin haushin ma kusan kullum sai ya sa hotunansa da 'yan mata a status nashi. Ta san mijinta mai kyau ne, kuma kyansa ke ruɗan duk wata mace da take makale masa su yi hoto. Ba inda take zuwa daga makaranta sai gida, inda Zara da Batul ke taya ta kwana. Rigimar su da hayaniyar su kaɗai ke ɗebe mata kewa. Ita kama 'yan kwanakin nan tana tantamar ko da ma can Sahil na santa. Ta ya zai tafi har na tsawon sati 3 a ce sau biyu kawai yayi magana da matarsa kuma bai damu ba? Ko ta tura masa message sai dai ya ga dama yake reply. Kuma reply ɗinsa baya wuce "I am busy. Zan kira ki idan na samu dama." Sati 2 da tafiyar Suhail ta ce bari ta je ta gaida Lubna, don tunda ta yi bari bata je ba, ko ba komai Lubna ‘yar uwarta ce. Tare da Zuhura suka tafi yammacin ranar Asabar. Ta yi tsaki sau ba adadi tun dawowarta, ita Hudu zai wulaƙanta? Ko da yake laifinta ne, da bata je gidansu ba babu abin da zai yi bari ya ci mata fuska. To fa masu sauraro, ko me Hudun yama Nafisa a lokacin da ta je gidan nasu? Domin jin yadda ta kasance tsakanin Nafisa da Hudu a zuwanta gidan nasu, mu haɗu a kashi na gaba in Allah ya kai mu, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Hakanan ina mai godiya da lokacin ku da kuke badawa da kuma ƙoƙarin da kuke na ganin kun yi liking. Mun gode, muna son muna buƙatan duk sanda kuka samu dama kuna commenting, kuna faɗa mana ra'ayinku game da wannan littafi domin ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da kawo muku littattafai a duk sanda kuke buƙata. Tashar Ash Multimedia taku ce, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.